بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Litinin ce da ta daidai da 20 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1434, daidai da 29 ga watan Julai shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 95 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan ba a manta ba, muna tafsirin Suratul Baqara. Kamar yadda muke faɗi muna nanatawa shine Suratul Baqara sura ce wadda ta sauka ainihin a Madina. Madina cibiya ce ta mabambantan addinai da ƙabilu daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a garin Makka, a inda yake ƙabila ɗaya ce kuma al'umma ɗaya ce, tunaninsu iri ɗaya ne. Yanzu Annabi ya dawo wani gari wanda zai zauna da Yahudawa da Kiristoci, kuma zai zauna da wasu ƙabilu na Ausu da Khazraj. Sannan ga wasu ƙabilun Yaman, Ash'ariyawa da Dausawa, suna ta tahowa zuwa gare shi. A cikin Yahudawan su ma akwai Banu Qainuqa'a da Banu Nadir da Banu Quraiza. Kenan Madina ta ainihin ɗauki wani salo wanda ake buƙatar musulmi su samu wata shari'a wadda za ta dace da irin wannan yanayin. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayoyi masu ɗimbin yawa a cikin Suratu Ali Imran da Suratul Nisa da Suratul Ma'ida, wadda yake bayyana irin yadda alaƙa za ta kasance tsakanin musulmi da wasu waɗanda ba su ba. A cikin wannan sura ta Baƙara ita kuma Allah ya saukar da muminai shari'o'i waɗanda suka dace da su. Don haka Allah ya yi bayani dangane da shari'a ta tauhidi, a kaɗaita Allah, a tabbatar da manzancin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. A cikin wannan sura Allah ya yi bayani dangane da hukunce-hukuncen da suka shafi sallah da masallatai, fuskanta alƙibla da kuma natsuwa a cikin ainihin sallah. Allah ya yi magana azumi, ya yi magana zakka, ya yi magana hajji. A cikin mu'amaloli kuma Allah Maɗaukakin sarki ya magana aure, takaba, idda da makamantansu, renon yara da kuma yaye su, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya magana dangane da kasuwanci, da kuma matsala mafi girma a kasuwanci ita ce riba da kuma ƙeta wadda akan bi a karya mutum ta hanyarta. Muna kan tattaunawa dangane da hukunce-hukuncen azumi a ƙarƙashin aya ta 187. Kamar yadda na faɗi tun farko, ina ƙara nanatawa. Tafsirinmu ba tafsiri ne irin wanda muke gaggawar mu sauke ba, domin ya saba wa tafarkin da muka yi imani da shi, tafarkin Ahlus Sunna wal Jama'a, manhajin salaful umma, wanda ɗaya daga cikin malaman salaf, sahabi Abdullahi dan Mas'udin, yana cewa la yakun hammuka akhirar sura, kada ya zama kullun himmarka ita ce kai marmaza ka sauke sura. Abin da ake nema shine kamar yadda ainihin wato Abu Abdurrahman Sulami yake cewa sahabbai sun kasance idan suka ɗauki ainihin aya ƙwaya 10 za su tsaya su iya karatunta, su haddace ta, su san darussan da ke ciki, sannan su aiki da karatuttukan da ke ciki, sa'an nan sai su tsallaka zuwa abin da yake gaba. Don haka za ku ji muna ta dabdala akan wannan aya ƙwaya ɗaya rak, muna ta tattauna hukunce-hukuncen da suka zo cikinta ɗaya bayan ɗaya. A yau ɗin ma dai ita ce za mu sake karantawa a inda Allah yake cewa uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Kamar yadda muka bayyana a farko-farkon tafsirin wannan ainihin aya, isowar musulmi Madina ke da wuya, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan sura, kuma tana ɗauke da dokoki. Daga cikin dokokin akwai na azumi. Amma Allah ya rinka bin matakai ɗaya bayan ɗaya ne wajen kafa dukkanin shari'o'in, ba katsam aka rinka shar'anta su rana guda ba. Yadda al'amarin ya fara, kamar yadda muka ji a baya, shine idan watan azumi ya shiga, to shi kenan haramun ne ka kusanci matarka. Sannan kuma da daddare ba za ka ci abinci ba matuƙar ka yi bacci kafin shan ruwa, ka farka bayan an sha ruwa, to ba za ka ci abinci ba, ba za ka yi buɗe baki ba, ba za ka yi sahur ba, sai ka ainihin yi azumin ɗore har sai kuma yamma ta yi, rana ta faɗi idonka biyu, sannan sai ka ci abinci. To muka ji waɗannan dokokin a cikinsu akwai ƙuntatawa, shi kuma addinin ba na ƙunci ba ne. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Uhilla lakum lailatas siyami", a darerakin azumi an halatta muku arrafathu ila nisa'ikum, saduwa da matayenku. Hunna libasun lakum, matayenku suturu ne gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma kuma suturu ne ga matayenku. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, ko da yake Allah ya san kuna ha'inta kanku akan abubuwan da Allah ya haramta muku na saduwa da iyali a cikin darerakin azumi, ya san kuna tsallake wannan dokar. Fataba alaikum, amma tunda kun tuba, Allah ya karɓi tubanku. Wa afa ankum, kuma Allah ya yafe muku. Fal'ana bashiruhunna, a yanzu ku sadu da matayen naku. Wabtaghu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya kaddara muku daga abubuwan da ke biyo bayan saduwa na ɗa da biyan buƙata da kuma zazzage sha'awa. Wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha a cikin darerakin azumi, yanzu babu laifi. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai kun iya bambance hasken alfijir in ya hudo daga cikin duhun dare. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan tun daga lokacin da alfijir ya bayyana muku daga duhun dare, to sai ku ɗauki azumi, ku cika azumin nan naku har zuwa dare, wato har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Wala tubashiruhunna, sai dai kuma kar ku sake ku sadu da matayenku, wa antum akifuna fil masajidi, a halin kuna itikafi a cikin masallatayya. Tilka hududullah, waɗannan da kuka ji dokokin Allah ne, fala taqrabuha, kar ku kusance su. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi, yadda kuka ji haka, haka dama Allah yake wa mutane bayanin ayoyin shi, la'allahum yattaquna, dan su tsoraci Allah. Jama'a, kun ji wannan aya wadda ita ce muke binta ɗaya bayan ɗaya muna tattauna matsaloli a kanta, wanda insha Allahu ta'ala a yau za mu ci gaba da wannan tattaunawa. Idan ba ku manta ba, na gaya mana cewa mafi girman tafsiri da malaman musulunci suka rubuta shine wanda ɗaya daga cikin malaman Malikiya, Al'imamu Abu Abdullahi Al-Qurtubi, ya rubuta, Aljami'u li Ahkamil Qur'an, wanda dama ne mana alkawari cewa zan rinka rairayo mana wasu hukunce-hukunce daga cikin abubuwan da yakan tattauna a cikin wannan tafsiri nashi domin mu samu hasken sanin hukunce-hukuncen Alkur'ani.
A jiya mun fara hasaso wata matsala mai matuƙar muhimmanci, sai muka saurara. Matsalar ita ce, ya ce as-sabi'ata ashara, ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala aftara al-hajim wal mahjum. An taɓa ruwaitowa annabi ya ga wani wanzami ya wa wani ƙaho a cikin watan azumi. Sai annabi ya ce da wanzamin da wanda ake wa ƙaho dukkansu azumin su ya karye. Wannan hadisi an ruwaito shi daga ainihin cikin hadisan da Sauban ya ruwaito da kuma ainihin Shaddadu ɗan Aus. Hadisi ne wanda yake ainihin sahihin hadisi. Al'imamu Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah da Abu Dauda dukkansu sun ruwaito wannan hadisi. Wa bihi qala Ahmad wa Ishaq. Imamu Ahmad da Ishaqa kai tsaye suka ce abin da hadisin nan ya hukunta kai tsaye shine abin da suka ainihin ɗauka, shine cewa duk wanda ya ƙaho a cikin watan azumi, da wanda ya yi ƙahon da wanda aka yi wa, ma'ana da wanzamin da wanda aka yi wa, duk azuminsu ya karye. Wannan ita ce fatawar waɗannan malamai. وصح أحمد حديث شداد بن أوس، وصحح علي بن المديني حديث رافع بن خديج، وقال مالك والشافعي والثوري لا قضاء عليه إلا أنه يكره له ذلك من أجل التغوير. Sai dai Imam Malik da Shafi'i da Thauri su suna cewa a'a, babu ramuwa akan wanda aka yi wa ƙaho da wanda ya ƙahon, sai dai kaɗai an ƙyamatar musu yin haka, wato makaruhi ne, musamman idan yin ƙahon zai sa shi wanda aka yi wa ya ainihin galabaita. Hadisi ya zo a cikin Sahihi Muslim daga babban sahabi Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qila lahu, aka ce da shi: akuntum takrahuna alhijamata lisa'im? Ku sahabbai kuna kyamar mai azumi yayi ƙaho? Qala la, ya ce ba ma kyama ko ɗaya, illa min ajli dha'af, sai dai in ƙahon zai ja galabaita ko rauni, to shine kadai muke ainihin kyama. Waɗannan hadisai haka suka zo daga ainihin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. To amma kuma sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara musu yarda, shi kuma ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya taɓa yin ƙaho a halin yana azumi. To da malamai suka dubi waɗannan nassoshi guda biyu, sai suka ce in ma dai a ce hadisin ɗaya ya shafa ɗaya. To ba a cewa hadisi ya shafe wani sai in kana da masaniyar yaushe annabi ya faɗi wancan hadisin, yaushe ne kuma daga baya ya zo ya sake faɗin wannan. Idan har an gaza bin matakai da malamai suka tsara na ainihin wato haɗa su, sannan sai a ce gaskiya saboda Allah ɗaya ya shafa ɗaya. Waɗannan hadisai ko kaɗan ba su gagari malamai wajen yi musu kyakkyawar fahimta da kuma fitar da mafita dangane da su ba. Abinda malamai suka ce shine yin ƙaho ya halatta a cikin watan azumi, sai dai duk wanda aka yi wa ƙaho, ƙahon ya galabaitar da shi har ya fita daga hayyacin shi, to shi kenan wannan azumi ya karye nashi. Wannan ita ce maganar da ainihin malamai suka tsaya a kai. Dangane da shi wanda ya ƙahon kuwa, ba za a karya azumin shi ba ko kaɗan, domin wancan hadisin ko kuma waccan maganar da ta zo cikin hadisin cewa aftar alhajim wal mahjum, aikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aka samu ya yi ƙaho ɗin nan ko kuma an yi mishi, to yana nuna kenan an tsayar da wannan hukunci. Domin in har ka tabbatar da rashin ɓacin wanda aka yi wa ƙaho bai galabaita ba, to ta ina kuma za ka ɓata ƙahon wanda azumin wanda shi kuma ya zan shi ne wanzamin? A ƙarƙashin wannan haƙiƙanin al'amari, in ƙaho ya kai ga galabaitar da wani, to shi wanda ƙahon ya galabaitar shi ne za a iya hukunta cewa azumin shi ya ɓaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Idan ba ku manta ba, a jiya a ƙarshe-ƙarshen darasinmu na tattauna mana wata matsala mai muhimmanci dangane da cewar in Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu a yau, ina so zan ɗan karanto mana waɗansu hadisai waɗanda zan gina mana hukunce-hukunce da kuma bayani akan falalar ƙaho da kuma muhimmancin ainihin ƙaho. Ɗan uwa mai kallo da saurare, ina son kasancewa ƙaho na ɗaya daga cikin hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tabbatar da su domin samun cikakkiyar lafiya da kuma samun waraka daga wasu cututtuka.
Da kuma samarwa da jiki kyakkyawar garkuwa da rigakafi daga duk wasu cututtuka da ake ganin za su iya zama barazana ainihin gare shi. Al'imamu Ibnu Majah ya ruwaito a cikin Babul Hijama a lamba hadisi ta 3476, a inda ya ce: Haddasana Abubakar ibn Abi Shaiba, haddasana Aswad ibn Amir, قال حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، النبي يتي: إن كان في شيء مما تداوون به خير فالحجامة. A cikin duk magungunan da na same ku kuna yi na gargajiya, idan ma har akwai wani magani wanda shine ya fi dacewa, shine alheri, manzon Allah ya ce to lallai ƙaho ne. Yanzu a cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana tabbatar da cewa a cikin dukkan magungunan da ya samu su ne na gargajiya, to babu ainihin kamar ƙaho. Wannan hadisi sahihi ne, kamar yadda ka ji na ce Ibn Majah ya fitar da shi, hakanan al'imamu Abu Dauda ma ya fitar da shi a lamba ta 3857. Har wa yau Ibn Majah ya ce: Haddathana Nasr ibn Ali al-Jahdami قال حدثنا زياد بن الربيع قال حدثنا عباد بن منصور عن عكرمة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، من زن الله يتي: ما مررت ليلة أسري بي بملأ من الملائكة إلا كلهم يقول لي: عليك يا محمد بالحجامة. Manzon Allah ya ce daren da aka yi Isra'i da ni daga Makka aka kai ni masallacin Kudus, duk inda na wuce wasu tarin mala'iku baki ɗayansu sai sun ce da ni, ya kai Muhammadu, ka rinka ba da muhimmanci wajen yin ƙaho. Wasiyar da mala'iku suka rinka mini kenan. Wannan hadisi banda Tirmidhi, banda Abu Dauda, Tirmidhi ma ya fitar da shi a lamba ta 2053. Har wa yau Ibn Majah ya ce: Haddathana Jubaratu ibn al-Mughallis قال حدثنا كثير بن سليم قال سمعت أنس بن مالك يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما مررت ليلة أسري بي بملأ إلا قالوا: يا محمد، مر أمتك بالحجامة. Kamar yadda ka ji wancan hadisi, Anas kuma anan ya sake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk lokacin da ya zo wucewa da wasu tarin mala'iku lokacin daren Isra'i, sai da suka ce mishi ya umarci al'umma shi da yin ƙaho. Waccan riwaya ta Abu Huraira suna umarnin shi ne shi da yin ƙaho, a nan kuma suna umarnin shi ya ce wa al'umma shi da su ba da muhimmanci game da yin ƙaho. Ibn Majah ya sake cewa: Haddathana Muhammad ibn Rumhin al-Musri قال أنبأنا الليث بن سعد عن أبي الزبير عن جابر أن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم استأذنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فأمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبا طيبة أن يحجمها. Ummu Salama, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ta kamu da rashin lafiya, sai ta nemi mijinta manzon Allah ya mata izini, tana son za a yi mata ƙaho. Sai manzon Allah ya kira wani ainihin wato wanzami mai suna Baban Tayyiba, ya zo ya yi mata ainihin ƙaho. Wa qala: hasibtu annahu kana akhaha min ar-rida'a. Ta iya yiwa ka ce a aka kira wani namiji ya zo yi wa mata Annabi ƙaho? Mai riwayar hadisi sai ya ce ina tsammanin ɗan uwanta ne, sun sha nono tare tun suna ƙanana, au gulaman, ko kuma yaro ne ƙarami, lam yahtalim, wanda bai balaga ba. Kaga kenan wannan yake ƙara nunawa idan mace ce to lallai sai a samu wane ne daga cikin makusantanta, in ba haka ba a samu cikin ƙananan yara waɗanda suka ƙware da wannan harka ta wanzanci ya zo yi mata. Wannan hadisi banda Ibnu Majah, Abu Dauda ma ya fitar da shi a lamba ta 4105. Waɗannan karatuttukan da ka ji na karanto a cikin hadisai suna nuna mana cewa shari'ar Musulunci ta yadda da ƙaho. Na haka idan da kana kallon ƙaho a matsayin hanya ce ta maganin gargajiya, idan da kuna kallon ƙaho abu ne da baku bashi muhimmanci ba, to yanzu ka ji cewa ya zo daga fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kaji cewa mala'iku sun yi mishi wasiyar yin ƙaho, sun yi wa al'ummar shi wasiya da yin ƙaho. Sai kuma waɗanne wurare ne za a yi ƙaho ɗin? Domin bambancin shari'ar Musulunci da shari'a ta jahiliya, bambancin sunna da bid'a, bambancin abin da Annabi ya zo da shi da al'adun gargajiya shine in Annabi ya ce a yi kaza, sallallahu alaihi wa sallama, sai ya faɗi yadda za a yi, sadda za a yi, da inda za a yi, da kuma wanda zai yi. Don haka wannan ƙahon da muke magana ba shine irin ƙahon da ka gada daga iyayenka ko kakanninka ba. Wannan ana magana ƙaho ne a ƙarƙashin likitancin Annabi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka a lokacin da za a yi irin wannan ƙahon, sai an binciki a waɗanne wurare ake ƙahon, waɗanne ranaku ne ya halatta, sannan wanne irin wanzami ya dace, ɗan shekara nawa, wanda ke waɗanne irin yanayin shekaru. Duk shari'a ta zo da su. Daga nan za ka gane akwai bambanci tsakanin na manzon Allah, sallallahu alaihi wa sallama, da kuma na gadon gargajiya. A cikin wannan karatu Ibn Majah ya ce babu mawdu'il hijama, wuraren da ake yin ƙaho. Ya ce haddasana Abubakar ibn Abi Shaiba, haddasana Khalid ibn Makhladin, qala haddasana Sulaiman ibn Bilal, haddasani Alqamah ibn Abi Alqama, qala sami'tu Abdurrahman al-A'raj, qala sami'tu Abdullah ibn Buhaina yaqulu ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bilahyai jamalin wa huwa muhrimun wasata ra'asihi. A cikin wannan ainihin wato hadisi, Abdullahi dan Buhaina sahabi ya ce manzan Allah ya taɓa yin ƙaho a anguwar Lahyai Jamal, hanyar Makka zuwa Madina, a lokacin yana ɗauke da harama aikin hajji ko umara, a tsakiyar kanshi. Don haka ce a tsakiyar kai, kakka fahimci a daidai saitin maɗiga. Shi yasa waɗannan hadisai sai ka je waɗanda suka san su sun koya maka, domin abin da za ka fahimta a tsakiyar kai shine a inda maɗiga take. In aka yi maka ƙaho a wannan wurin, akwai yiwuwar ka iya mutuwa. Ba a kan maɗiga ake yi ba, ana yi ne a ainihin inda suke kira kamhadwa, a daidai sama da ainihin maɗiga akwai wani tudu a wannan wuri, nan ne ake nufi da tsakiyar kai ɗin. Ina fata an gane. A nan ne aka yi wa Annabi, sallallahu alaihi wa alihi sallama, ƙaho a nan. Sai masana suka ce yin ƙaho a wannan wurin ga ma'anar shi ga wanda yake fama da wani ciwo daga cikin cututtukan da suka shafi tun daga abin da ya shafi kai har zuwa sama. Idan aka sa tun daga ainihin wato saman wuya, ba daga dokin wuya ba, daga saman wuya daidai inda kai yake, to daga nan duk wata cuta da ta faru, a ce misali haka siddan sai wani kumburi ya fito maka a daidai inda dasashinka yake, sai ya yi tudu, aka rasa yadda za a yi, an tabbatar da cewa jini ya kwanta a wurin. To jini kuma in ya kwanta wa mutum ya lalace a cikin jiki, yana iya kashe shi. Za ka zo ka ji a cikin hadisin ba da jimawa ba. To ta wace hanya za a bi a janye wannan jini? Shine za a iya janye shi ta ka. Ina fata an gane. Saboda galibin duk inda ya kusanci wannan wuri, wuri ne mai laushi, to zai zama ainihin akwai wani haɗarin dangane da ka aje a tsogalo kuma wata cutar. A ƙarƙashin wannan malamai suka ce cutar da ta faru a duk yankin da ya shafi kai ɗin nan, ana iya janye wannan jini ta hanyar ka da aka ce. To kai ta iya yiwa ka ce a abu ya faru a daidai muƙamuƙi, amma kuma za a janye shi ta ka. I wannan yana daga cikin wani ikon Allah game da sirrin ƙaho. A lokacin da aka samu ƙwararren wanzami ya zo zai yi ƙahon, idan ya ainihin san yadda ya kafa ƙahon a bisa irin baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu, ya san irin yadda ya fitar da waɗannan tsaga da sauransu, ya jawo wannan jini, ya tabbatar da ya gama tsotso shi. A lokacin yana tsotsowa, mataccen jini ne kawai yake ratsowa daga duk inda yake a makusancin wannan wuri. Don haka mai yiwa kana fama da wani ciwon kunne ko kuma baka ji sosai tsawon lokaci, an rasa mai maganin shi, ana yi maka wannan ƙaho sai ka ji tangaran. Mai yiwa an samu wata umbuba ne, an samu wani pipe wanda ya fara dodewa saboda wani matacce ko kuma kwantaccen jini. A lokacin da aka kafa wannan ƙaho, ana zuƙowa duk inda wani jini yake matacce a wannan nahiya ta kanka, Gaba ɗaya zai biyo wannan zuƙa ya fito, sai abu sai a kwashe shi a zubar. Bayan kwana 2 sai ka ji ka sarai. Ka ji ga wanda yake da cuta kenan. Ga wanda yake da matsalar fahimtar karatu ko riƙe hadda, ita ma malamai suka ce a wannan wuri ya dace in an tabbatar cewa a zahiri yana da wata tangarɗa ne tattare da shi. Ta iya yiwa akwai wani mataccen jini ko wata yana wadda ta je ta kewaye inda Allah Maɗaukakin Sarki ke taskance mishi hadda ko kuma fahimta. Don haka a lokacin da aka yi ƙaho a wannan wuri, aka zuƙe duk wani mataccen jini da duk wata dauɗa da ke wurin, sai zama shi kenan ƙwaƙwalwar shi ta zama sarai, sai zama yana iya riƙe karatu ko kuma yana iya riƙe hadda ko fahimta ko makamantan haka. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Wannan ne mana fassara ne dangane da cewa Annabi ya yi ƙaho a tsakiyar kanshi. Ka ji ma'anar yin ƙaho a tsakiyar kai, in ma ya zama akwai larura, in ma ya zama ana neman ne a washe, a yi garan bawul, a yi sabis na wannan wurin. Duk ya zo a cikin sunna, ba wai sai lallai da larura ba. Akwai ƙaho wanda za ka yi shi ne na ka tabbatar da cewa ka yi savisin jikinka, ka binciki jikinka, ka yi garan bawul cewa ba wani abu a jikinka. Don haka za a zo ka ji irin ranakun da in za a yi ƙahon su ya kamata ainihin a tsinta daga ciki sai a yi. Ina fatan jama'a sun gane. Ka je ka samu littafin At-Tibbun Nabawi, wallafar al-Imam Sheikhul Islam Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jauziya, za ka ga bayanin wuraren da Annabi ya ƙaho kaf. Sannan kuma zai fayyace maka me ake nufi da Annabi ya yi ƙaho a ƙafa, ya yi ƙaho a daidai dokin wuya, ya yi ƙaho a tsakiyar kai. Duk zai fayyace maka waɗannan bayanai. Kaɗan daga cikinsu ne na tsukuro maka. Sannan wannan hadisi da muka karanta na ainihin wannan sahabi Abdullahi dan Buhaina ya nuna mana cewa Annabi ya yi ƙaho a lokacin aikin hajji. Kenan ashe a lokacin aikin hajji ko umra, ashe lallai in larura ta kama ko buƙata ta kama, babu laifin an yi maka ƙaho. Jama'a, kun fahimci wannan? To bayan nan sai kuma al-Imamu Ibn Majah sai sake cewa haddathana Ali ibn Abil Khasib قال حدثنا وكيع عن جرير بن حازم عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم احتجم في الأخدعين وعلى الكاهل. من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم يا تبين أينهم واتو كهو صلى الله عليه وآله وسلم a ainihin wato al'akhda'aini, a gefen kundukukan shi guda biyu da kuma ainihin allon kafaɗa shi. Wato abin da ake nufi da gefen kundukuki shine daidai inda muƙamuƙi suke. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin ƙaho daidai nan haka, ma'ana na dama da na hagu, daidai inda ƙasan muƙamuƙi yake. Allah ya sa ka fahimci Hausa. Daidai inda ƙasan muƙamuƙi ka ce tsakanin shi da wuya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin nan. Sannan ya taɓa yi daidai da allon kafaɗa, shi ne daidai inda tsakiyar baya take, to daga can sama inda aka samu mararraba tsakanin wuya da kuma kafaɗu na dama da hagu. Wannan hadisi al-Imamu Abu Dauda ma ya fitar da shi a lamba ta 3860 daidai, kuma hadisi ne ainihin sahihi. Har wa yau al-Imamu Ibn Majah ya sake cewa haddathana Muhammad ibn Tarifin haddathana Waki'un an al-A'mash an Abi Sufyana an Jabirin anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama saqata an farasihi ala jiz'in fanfakkat qadamuhu. Wata rana manzon Allah ya taɓa faɗowa akan doki, sai kafar shi ta kumbura. Qala Waki'un, Waki'u ya ce ya'ani annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato abin da ake nufi da wannan magana ita ce cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ihtajama alaiha min wath'in, sai yayi ƙaho a wannan wuri saboda kumburi, saboda tasawa da ta yi. Kenan yanzu duk inda ka kurje ko wani abu ya faru, jini ya taru a wurin, wannan taruwar jinin kar a bar jinin har ya bushe ko kuma ya wargaje da kanshi. Yana daga cikin illar da mutane ba su sani ba. Bature zai baka magani ne a ce aje a sha magani, sai ya wargaje. In ya wargaje ɗin nan ba zai fice daga jikinka gaba ɗaya ba, zai tafi ya samu wasu wurare kuma sai ya makalkale. Shi yasa yana daga cikin disadvantages na magungunan bature kuma. Ma'ana maganin bature akwai alherai mai yawa a ciki, to amma shi ma kuma yana tattare da nashi matsalolin, inda yake galibin magungunan bature kwantar da cuta ike.
To a Musulunci kuma ana son warkar da ita ne, saboda a cikin hadisi Annabi ya ce, "Ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu dawa." Ba wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Fatadawau ibadallah, don haka ya ku bayin Allah, ku yi magani. To kaga kenan, tunda dai Allah ya saukar da cuta, ya saukar da magani, kuma Annabi ya ce ku yi magani, to lallai Musulunci ya zo da maganin kowace cuta. Ka je ka samu jeren giyar kasusuwan da suna nan ina fassara littafin At-Tibbun Nabawi din, The Prophetic Medicine, za ka ga ainihin wato za ka ji, za ka fahimci waɗannan abubuwan daga abubuwan da muke karantawa. Duk wata cuta sai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayyana maganinta ko kuma sinadarin da za a haɗa a yi magani da ita. Kenan yanzu wuri ya kumbura, galibi in ka je asibiti za su ce bari a yi maka allura. Galibi za su ce to shikenan, ga wannan magani ka sha. Galibi za a ce to shikenan, mai ɗori sai ce bari a ɗora wannan wuri, bari a yi gyaran targaɗe, bari a sa bandeji, bari a sa karan ɗori. Amma a Musulunci fa sai aka ce Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai marmaza sai ya ƙaho a wurin, saboda kumburin wurin yana nuna mutuwar jinin gurin. To abin da yake alheri shine kawai tunda jinin ya mutu, to a janye shi a zubar da shi. Ko an fahimta jama'a? Ba ka ganin kanikawa abin da suke faɗa maka in kana da babur ko mota ko wani janareta, sai su ce maka kakka rinka topping, injin oil ya yi ƙasa ƙasa, kakka ƙara sabo. Ba ka ga kanikawan rediyo sai su ce maka kakka haɗa tsohon batiri da sabo. Duk lokacin da ka sha magani, wannan jini zai biya wargaje ne a cikin jini mai lafiya. Me kake tunani zai haifar wa da jini mai lafiya? Zai illanta shi, zai rage mishi ƙarfi, za ka samu matsaloli a jikinka. Shi yasa in ka zo muka gama karatun waɗannan al'amura, insha Allahu, ka ji shawarwari da suka zo daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama. Idan ka je ka samu wanzami aka yi maka ƙaho, bayan kwana 2 sai ka ji ka kana neman ka yi tsalle daga kan wani tudu, dan za ka ji lafiya kamar te maka yawa. Da ku har ka fara saduda, ka fara buɗe ƙafa kana tafiya kamar mai naƙuda, cewa ka tsufa, saboda mai jikin ya ƙi maka daɗi. Baka samu shawara ba ne daga fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka insha Allahu ta'ala, duk inda aka samu kumburi, to ana shar'anta maka, ana sunnanta maka cewa sai a samar da ƙaho a wannan wuri, sai ƙahon ya janye wannan mataccen jini. Wannan hadisin ma Abu Dauda ya fitar da shi a lamba ta 602 daidai. Bayan nan sai Al'imamu Ibnu Majah ya ce, babun fi ayyil ayyami yuhtajam. Waɗanne ranaku ya kamata a yi ƙaho? Mun aka ce ranaku nan, ranakun mako, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Haka kuma nawa ga wata, misali 15, 13, 14, sha kaza. Duka shari'ar Musulunci sai da ta kawo, don kasancewa wannan al'amarin ƙaho wahayi ne. To tunda wahayi ne ku an ce a yi, to dole a faɗi sanda, yadda, inda, wanda ya kamata ya yi. Wannan ba inda kake samun wannan sai a cikin Alƙur'ani da Sunna, wadda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana da su. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Haka Allah ya ce, Allah ya yi wa muminai baiwa, Allah ya so muminai da alheri da ya aiko da manzo daga cikinsu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin shi, wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Haka baiwa ce, rahma ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi kai ka zama musulmi. Shi yasa a cikin musulmin kar ka sake ka tsaya cikin 'yan bid'a waɗanda ba sa aiki da Ƙur'ani da Sunna. Ka yi ƙoƙari a cikin musulmin ka tsaya cikin waɗanda suke aiki da Ƙur'ani da Sunna, waɗanda suke da sakakkiyar mara, wani bai matse su cewa sai dai su bi wane da wane da wane ba. A bi Manzon Allah kai tsaye, domin babu abin da zai gyara wannan al'umma tamu ta yau sai abin da ya gyara al'ummar da ta gabata. Al'ummar da ta gabata Ƙur'ani da hadisi ya gyara su. Haka a yau ba abin da zai mana alheri, ba abin da zai kyautata ya inganta rayuwarmu, sai mun ɗauko ayoyin Alƙur'ani kai tsaye, sai mun ɗauko hadisan Manzon Allah kai tsaye, muna karanta su, muna cire hukunce-hukunce. Wanda di ya ce ba za a iya ɗauka aya Alƙur'ani ko hadisai a karanta a fahimci shari'a ba, ya ɓata.
Domin da yaya Allah ya shiryar da sahabbai suka zama ula'ika hum khairul bariyati? Da sauraron Alkur'ani da sunna kai tsaye. Me yasa a yanzu za a ce ba za a karanta mutane Alkur'ani da sunna ba? Saboda haka jama'a kun ji, Al'imamu Ibnu Maja yake cewa wannan babi a cikin shi zai karantar da mu ranakun da ake yin ƙaho. Sai ce: حدثنا سويد بن سعيد حدثنا عثمان بن مطر عن زكريا بن ميسرة عن النهاس بن قهم عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال. أنس بن مالك يتي منزون الله ياتي: من أراد الحجامة، wanda dukke nufin zai yi ƙaho, falyataharra 17, to ya tsaya sai 17 ga wata yayi. 17 ga wata ba na Turawa ba, ba watan Julai ko Agusta ba, Allah bai san da wannan ba. 17 ga wata na watannin Musulunci waɗanda su ne Al-Muharram, Safar, Rabi'in al-Awwal, Rabi'in Thani, haka ka tafi Jumadal Ula, Jumadal Akhira, sannan ka tafi Rajab, ka tafi ainihin Sha'ban, ka tafi Ramadan, Shawwal, Dhulqa'ida, Dhulhijja. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Haka Allah maɗaukakin sarki ya ce, watanni a wurin Allah su ne waɗannan watanni guda 12. Saboda haka waɗannan watanni 12 da ake magana, da su ne mata suke lissafin haila, da su ne ake biyan albashi, da su ne ake yin lissafin zakka, da su ne ake waɗannan lissafe-lissafe jama'a. Saboda haka musulmi ku kiyaye, ku dawo cikin taitayinku, waɗannan watanni ku raya su. To amma yanzu abin takaici, galibi yara sun san January, February, March, April, May, June, kaza, duk sun san waɗannan. Amma galibi in ka zo kana magana waɗannan, galibi za ka ga ba su san su ba. Wannan yana daga cikin sharri da ya samu musulmi a cikin babin alwala walbara. Ma'ana wannan yana daga abin da musulmi suna da nasu, aka zo aka ɗauke musu, aka zo aka kawo musu wani, kuma suka koma suka anshe shi har suna ganin cewa daidai ne. Daga cikin mata yau akwai waɗanda na ji suna lissafin haila da ainihin Januwari da Disamba da sauransu. Kuskure ne ya ke baiwar Allah, ba a lissafin haila haka. Daga cikin alhazan birni na ji waɗanda suke fitar da zakka da Disamba da Januwari da sauransu. Alhaji, ka tafka kuskure, ba a yin haka. An fahimta jama'a? Don haka Annabi abin da yake cewa cikin wannan hadisi, wanda duk zai yi ƙaho ya bari sai 17 ga wata ta yi na kowane wata daga cikin watannin Musulunci, au 19, ko kuma 19 ga wata, au 21, ko kuma 21. Waɗannan su ne kwanakin da Manzon Allah ya faɗi. Wannan au ɗin ta zaɓi ce, ba ta shakka ba ce. In ka so ka bari 17, in ka so ka bari 19 ga wata, in ka so ka bari 21 ga wata. Wala ya tabayyagh bi ahadikum dam. Manzan Allah ya ce kar ɗayanku ya bar jini ya taru mashi, fayaqtulahu, sai ya kashe shi. Kun ji jawabin da ne muku ɗazu. Idan jini ya taru a jikinka matacce, sai ya kashe ka. So da dama mutane suna fama da wannan. Kuma wannan technology, wannan kimiyya da fasahar jama'a wadda Musulunci yake da ita yau shekara 1400, sai kwanan nan ne Turawa suka gano ta sannan suka yadda da ita. Yanzu daga cikin asibitoci a ƙasashen Jamus da ƙasashen Ingila da ƙasashen Indiya da Dubai da sauransu, wallahi wasu da kuke jin an ce yallaɓaiwa ne ya tafi asibiti ko, wallahi ƙaho ne kawai ya je suka yi mishi. Wallahi kuwa ni shaida ne akan haka ne, ba wai ina shakka ko ina kintace ba ne. Za a ce gashi nan baya iya miƙewa kaza kaza, in ya je inda sai su kwantar da shi, sai ya huta tukuna, hankalin shi ya dawo jikin shi, sai su samu sai zo sai su kafa mishi. To da yake a na'ura suke yi, zai ga an turo wata na'ura computerized, an zo an kafa ta, ta zo ta dira a gadon bayan shi haka, sai ɗauka aiki ake mishi, ƙaho ake maka, wanzamin anguwa kuma da ya maka an huta. Sauran kuɗi a raba bayan Allah su samu na buɗe baki da sahur, ka samu lada. Ina fata an gane. Shi yasa ba ƙaramar asara ce musulmi suke in suka yi watsi da hadisan Manzon Allah ba. Yana daga cikin abin da ya haifarwa da musulmi ci baya.
Shine watsi da Alkur'ani da Sunna da tunanin cewa wai yanzu akwai zamani, akwai kaza. Ai shi Allah ya aiko da annabi ne don ya rufe dukkanin zamani har duniya ta tashi. Saboda haka har yanzu, har gobe, har duniya ta tashi, manzan Allah shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan shi gaskiya ne, ba sa expiring. Zamani baya kaiwa a ce shikenan sun kare aiki. Abin da ake buƙata, ku tashi ku yi bincike, ku san su, ku gano su, za ku ga cewa akwai alkhairai masu ɗimbin yawa. Don haka jama'a kun ji. قال حدثنا سويد بن سعيد حدثنا عثمان بن مطر عن الحسن بن أبي جعفر عن محمد بن جحادة عن نافع عن ابن عمر قال يا نافع. Nafi'u ya ce malamina Abdullahi dan Umar wata ya kira ni ya ce, kai Nafi'u, zo nan, qad tabayyaga biyad dam, jini ya taran muni, bani jin kazar-kazar a jikina, duk kasala nake ji. Galibi waɗannan larurorin su ne Bahaushe yake cewa majina. An fahimta jama'a? Eh na'am, majina tana da nata, amma majina ba ita ce take irin wannan taron ba. Shi yasa sai a baka maganin majina sai ka ji an ce ya kashe ka. Galibi za ka sha ne sai ta tafi tana, sai maganin ya tafi yana kankaro wani farfari da ke cikin hanjinka, sai fasa maka hanji, sai a ce ai ya sha maganin majina bai sha makarin shi ba, don haka ya mutu. Audu Makarfi, mawaƙin nan mai mawaƙin yan barayi ne ko wane ne, yan caca, abin da ya sha kenan ya mutu kusan shekaru 20 da wani abu ko 30 da suka gabata. Ko an fahimta jama'a? Galibi sai ka ji kasala da ɗaurewar jiki, kana fama da mataccen jini ne a jikinka. Ƙaho ya kamata ka buƙata, kar ka je su jabga maka wani maganin majina. Gashi nan suna ta ainihin sayowa a ƙofar doka a Sabon Gari, suna bi masallatai suna cewa maganin majina. Ku bibiyi wannan karatun na wani littafin At-Tibbun Nabawi. Wata ran zan zo in yi muku magana dangane da majina a cikin jikin ɗan adam. Majina tana ɗaya daga cikin sinadaran da jiki yake buƙata ƙwarai da gaske. Ita majina idan ta mutu da kanta take riɓewa take fita, ba ta buƙatar sai an sha mata wani magani. Kas yaudare ka. Duk wannan yana cikin karatun littafin At-Tibbun Nabawi wanda za mu zo mu karanta insha Allah. Muna son ne kowa ya gane cewa manzan Allah fa da muka riƙe mu fa ba mu kama kafar wala ba, kuma bayan manzan Allah ba mu buƙatar kowa, manzan Allah ya ishe mu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ya ce kai Nafi'u, je ka kasa ainihin wato qad tabayyaga biyad dam, jini ya taran muni, faltamis li hajjaman, ka je ka samo mini wanzami. Kun ji ko? Sai ce wa ja'alhu rafiqan, amma fa ya zama matashi, kai ya zama tsoho. In istata'ata, iya gwargwadon ikon ka, kakka sake a samo tsoho, matashi. Wala taj'alhu shaykhan kabiran, kai ya zama tsoho tukub. Wala sabiyan sagiran, kai ya zama yaro cakal. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, saboda na ji manzon Allah ya kulu yana cewa alhijamatu ala riqi amsal. Ƙaho in za a yi shi, a yi shi tun ba a yi karin kumallo ba, shi ya dace. Kun ji karatun manzon Allah. In za a yi ƙahon, kai ya zama an ci abinci, a yi shi da safe lokacin mutum bai karya ba. Shine ya ce alar riƙe amsal, lokacin da ba a karya ba shine lokacin da ya dace a yi ƙaho. Wa fihi shifa'un wa baraka. Manzon Allah ya ce in aka yi shi haka to za a samu waraka kuma za a samu albarka, za a samu fatahi kenan. Wa tazidu fil aqal, yin ƙaho a irin wannan lokacin yana ƙara kaifin hankali da basira. Wa fil hifzi, yana ƙara kaifin hadda. Fahtajimu ala barakatillah. Manzon Allah ya ce duk sanda za ku yi ƙaho, ku yi da sunan Allah da nufin neman albarka Allah. Kaga kenan ba za ka samu wanzami dan bid'a ba kuma. Aikin aiki ne fa. Ahli sunna is a great challenge to you. Babban ƙalubale ne. Kuna so za ku bi sunna? Sai kun samu wanzamai, sai kun samu masu ɗori, sai an sa wasu wanzaman suna shirka, wasu masu ɗorin suna tsafi. Ba ma buƙatar wanda yake shirka ko kaɗan a rayuwarmu. Dole ne ku je ku samu a cikin ku su wane ne suka iya ƙaho, su zo su yi training waɗanda ba su iya ba. A cikin ku su wane ne suka iya ɗori, su waye suka iya kamun haƙarƙari da targaɗe da abubuwa makamantan haka, saboda a samar da complete Islamization of sciences.
Ilmomi ya zama an musuluntar da su. Wanzami ne ya zo zai kafa maka ƙaho, sai ya ce bismillah wa ala barakatillah. Amma ya je kafa maka ya ce gwafa uba. Allah haɗa ka da ɗan al'ada, maganinka kenan. Ɗan al'ada ne, gwafa uba zai ce, ce kai fata kana da tauri. Ina fata an gane, ka haɗu da ɗan bid'a, ɗan al'ada. Manzon Allah da ya ce wa fahtajimu ala barakatillah, idan za ku yi ƙaho ku yi da sunan Allah da neman albarka Allah. Yawmal khamisi, ranar Alhamis. Kun ji ranakun mako bayan kun ji na wata ko? Na wata 17, 19, 21. Na mako kuma Alhamis. Wahtajimu wajtanibul hijamata yawmal arbi'a wal juma'a was sabti wa yawmal ahadi taharriyan. Manzon Allah ya ce duk yadda za ku yi, ku guji yin ƙaho a ranar Laraba da Juma'a da Asabar da Lahadi. Ranakun Laraba, Juma'a, Asabar, Lahadi, Annabi ya ce duk yadda za ku yi ku guji yin ƙaho waɗannan ranaku. Taharriyan, iya iyawarka kakka sake kai ƙaho waɗannan ranakun. Wahtajimu yawmal ithnain, in za ku yi ƙaho ku yi ranar Litinin, wa thulatha, da ranar Talata. Kaga cikin kwanaki bakwai abin da aka ce maka ranar Litinin, Talata, Alhamis su ake yin ƙaho. Ranakun da ba a yi fa su ne Laraba, Juma'a, Asabar, Lahadi. Kai in ba wahayi ba, ina za a gano wannan karatun? Akwai wani malami duk ijtihadin shi da zai iya gano wannan sirrin? Amma Annabi zai zo ya ƙara fayyace maka. In ka ƙi ji, zai nuna maka cewa ba ka ƙi gani ba. Shi dai kaji ya faɗa maka ba kyau a yi ƙaho ranar Laraba, Juma'a, Asabar da Lahadi. Ƙaho sai dai Litinin, Talata da Alhamis. To ya za a yi a haɗa waɗancan kwanaki na wata da waɗannan? Su ne duk ran da ka duba yau 17 ga wata sai kaga ta yi daidai da Laraba, to tsallake ta. Yau 21 ga wata sai kaga ta yi daidai da Asabar, tsallake ta. Sai an samu 17 ga wata ta yi daidai da ranar Alhamis ko ta yi daidai da ranar Litinin ko Talata. 19 ga wata sai ta yi daidai da ranar Alhamis ko Litinin ko Talata. 21 ga wata sai ta yi daidai da ranar Litinin ko ainihin Talata ko Alhamis. Kaga kwanaki uku na mako aka halatta ko kwanaki uku na wata aka halatta. Look how Islam is accurate. Look at the level of accuracy in the religion of Allah. Ka dubi yadda Musulunci yake da abubuwa keke da keke. This is Islam. This is why Islam is my choice. Ka zaɓi Musulunci, wallahi shine abin yi. Ka daina bari suna buga kanka, rabu da su. Manzan Allah ya wadatar da mu wallahi. Duk wani shaidani da zai kawo allurar rigakafi, su gama shaidancin su kaf da su da malaman gwamnati, wallahi ƙarya kuke, makiyan Allah. Manzan Allah ya ba mu rigakafin da ba mu buƙatar naku. Abin da muke so, ku kawo mana masara, ku kawo mana saman bita, ku kawo mana doya, a kawo mana dawa, abinci ya wadata. Ku bar mu mu karanta waɗannan nassoshin. Ba wanda wata ciwon shan inna zai kama shi. Ƙaryar banza, macuta. Kar wanda yadda aka yi mishi wata rigakafi. Duk waɗannan miyagun 'yan boko da suka je suka haɗa kai da wannan ɗan gidan Abubakar Gumi, wallahi duk makiya Allah ne, ƙarya suke. Shi ma ƙarya ike, likitancin shi likitancin ƙarya ne wallahi. Wallahi likitancin shi likitancin ƙarya ne. Kar wani shedani jama'a ya je ya haɗa kai, ko da Abubakar Gumi ya haɗa kai ba za mu yadda ba. Yau Abubakar Gumi bin shi muke? Mu manzan Allah muke bi. Ko Abubakar Gumi ne ya zame, za mu zame mishi. Ba wani mutum da muka aje duk duniya da lahira sai manzan Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ba wani rigakafi da ya wuce waɗannan karatuttukan. Duk larurar da ake fargaba a kanta, ku zo mu buɗe muku in 'yan Arabiya ne, mu nuna muku littafin At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim, At-Tibbun Nabawi na al-Imam Suyuti, At-Tibbun Nabawi na Ibn ainihin Az-Zahabi, At-Tibbun Nabawi na al-Imam Abu Nu'aym, At-Tibbun Nabawi cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abu Dauda da Nasa'i da Ibn Majah da Muwatta da Musnadil Imam Ahmad. Duk abin da ake buƙata akwai a waɗannan. So kan wani ya firgita mu. Ina fata an gane.
Saboda haka jama'a, muna nan. Kai kuma in ɗan boko ne, ka zo a baka fassarar The Prophetic Medicine, ka je ka karanta, kai nazari, ka ga cewa za ka buƙaci wannan hayaniyar. Sannan duk wanda yake saurare na ya je ya buga www.thinktwice.com, thinktwice.com, think, thinktwice.com, www.thinktwice.com. Ka je ka duba, za ka ga Turawa ne daga America suke nuna haɗari da sharrin allurar rigakafi. Me ya shafe ka kai sarkin gargajiya? Kanka na kudundune, kana fahimta me ake cewa ne? Ina ruwanku da za ku shiga wannan harkar? Ku bar mu, harka ce ta mu ta 'yan zamani da muka yi karatun Arabiya, muka yi karatun boko. Karan bana maganin zoman bana. Amma kai kawai saboda sun zo sun kawo maka 100,000, shikenan. Don haka jama'a musulmi, kada wanda ya yadda aka yi wa ɗanshi allurar rigakafi. Kar su zo su ce maka wai malanta. Ba maganan malanta ba ce. This website is downloaded from the United States of America under the United States government, Federal Ministry of Health. Ma'aikatan lafiya ta America su ne har suka buga shafi guda suna bayyana irin ɗimbin jarirai da suka samu ainihin larura da mutuwa saboda an yi musu allurar shan inna. Da yake dokarsu su ta nuna cewa dole a samar da freedom of information, a samar da bayanai ya yalwata ga kowa. Sannan suka ce babu wata doka wadda ta ce dole a tirsasa ɗanka a yi mishi allurar rigakafi. Mu za a yaudara da makaranta Abubakar Gumi? Ko Abubakar Gumi ne ya dawo duniya ya zo yana tafsiri, wani shaidani ya zo ya tsaya a kan shi, zai makale da darajar da Allah ya bashi. Mu ba Abubakar Gumi muke bi ba, mu ba 'yan ɗariƙa ba ne. Abubakar Gumin ya kawo dalili mu bi, in bai kawo dalili ba mu watsi da maganar shi, balle wani shaidani ya zo ya tsaya a cikin laimar shi. Saboda haka jama'a musulmi, duk wannan shegantaka da su Dr. Ahmad suke yi, Allah maɗaukakin sarki zai maganin su. Ba su da dalili a kai. Duk wanda ya maka magana, kar ya ce maka ku malamai, a'a, ka ce mishi ɗauko laptop ɗinka, buga mana www.thinktwice.com, ka tsaya ku karanta. Bayan awa ɗayan kun gama nazari, ka ce me kake da shi da zaka ce. Daga America ɗin ne, su da kansu ne suka sa da lambobin wayansu da email address, har ma suna cewa in kana son su rinka tipping naka, su rinka rubuto maka jawabai, sababbin bincike da suka yi dangane da haɗarin allurar rigakafi. Ai nan bayan mun yi wannan program ɗin, duk hankalinsu ya tashi. Bature aka sa har ya taho daga Ingila, ya taho har ya duro Lagos, sai ji cewa ai an ce duk wanda yake buƙatar ya zo wurin mu, ƙofa a buɗe take, amma ba ganawa. Sun yi sun yi a gana. Muka ce a'a, a zo mu kafa kyamara, ku yi mana jawabai, mu yi muku jawabai. In abin da muke akai kuskure ne, a shirye muke da mu bayyana a jama'a mun yi kuskure kuma ga gaskiya. In ba kuskure ba ne, ku kuma ku ce wa jama'a kun gane haɗarin allurar da kuke yi. An bi ta hanyar mai girmawa ne, mai martabawa ne, mai alfarmawa ne. Duk wanda za a zo sai a ce wai a'a, wai so ake wai in ba da minti 5 a shiga da ni ofis ni kadai kawai. Sai in ce a'a, mugun abu ne a zo a cikin jama'a. Let it be behind the camera to be recorded and documented. A ɗauka mana aje a yada abin da Albani ya faɗi, gashi ya dawo an ƙure shi cewa bayi da hujja. Me kuke jin tsoro? I am not a medical personnel, ban karanta harkar likita ba, amma wannan haɗarin su Amerikawan da su da kansu suka faɗi, mu da shi muka dogara. So ba muna cewa ba ne ga wasu ayoyi, ga wasu hadisai, a'a, abin da muke cewa su Turawan da kansu daga ma'aikatar lafiya ta gwamnatin tarayya America, su da kansu ne suka kulla wannan, suka ce to amma allurar rigakafin nan ga bayanai, ga side effect, ga haɗurra, wanda ya ga yana so to kuma ga irin fa'idojinta, amma dai su ga iya binciken da aka gano na haɗurran da suke samuwa, ga lissafin dubunnan sunayen yara Ga wasiƙu na iyaye waɗanda suka rubuto suna kukan cewa bayan kwana 2, bayan 3, bayan sati guda da yi wa 'yata ta shanye, wane da wane ya mutu, an ji an bincika an gane cewa allurar da kuka yi mishi ce. A American aka turo wannan website ɗin, thinktwice.com. Su da kansu akan wannan website ɗin suka tabbatar da cewa da ƙodar biri suke haɗawa suke yin waɗannan abubuwan. Ƙodar biri, su da kansu suka faɗi. Za ku yi mana wayau ne? Ku 'yan boko ne, mu 'yan boko ne. Ba sauran ku sake samun ba gidajen malami ku zo kuna faɗin wani chloroquine C times, ƙarya kuke. Mu zo sai mu warware ta a nan duk gaba ɗaya. Wallahi ba za ku sake kaɗa hankalin wani ku cuce shi ba. An ba ku kwangila, sai bayan lokaci sai ku dawo sai ku ce amma kun yi nadama abin da kuka yi. Abin da suke kenan. Lokacin da yake minista, lokacin da yake commissioner, lokacin da yake medical director, sun yi amfani da shi sun cutar da al'umma. Sai bayan ya sauka, sai ga abin da ya saba samu 500,000 duk wata, yanzu sun yi watsi da shi. Sai kuma wai sai riƙe carbi, sai dawo wurinku, ya je a bashi wazifa, sai dawo ya ce Yahuda wannan, wallahi tallahi mu mun san sirrin abin nan, shekarar mu 17 muna aiki a abin nan. Da ana gwagwarmaya da kai kana samun kuɗi, baka san akwai Yahudawa ba. Saboda haka jama'an musulmi, in dai allurar rigakafi ce, ba ma buƙatar ta ko misƙala zarratin. Sannan makarantar mu ta Darul Hadith a shirye muke har abada. Wanda duk ya ji waɗannan kasusuwa, ka taho, ka zo mu kafa kamera, ka zo mu tara jama'a, ka gaya mana what are your recent findings, menene bayan maganganunmu ka je ka gano. In ka gano mun yi ƙarya, in ka gano mun yi kuskure, taho da dalilanka ka zo mu zauna. Amma magana ka je ka fake jikin wani sarkin gargajiya yana nuna karatun likitancinka karatun likitancin banza ne, ka zama Tomar Hakim, you are out of line. Ka zo 'yan boko versus 'yan boko, what are your reasons? Scientific findings ne, menene? Amma duk wanda zai taho ya bincika wannan website din, ya zo ya ba mu amsoshin waɗannan abubuwan da Amerikawa suka faɗi, da kansu su suka faɗi, da kansu su suka faɗi, ba daga wata ƙasa ba ne, daga Amerika ne. Ga lambobin wayansu, ga email address, su ce duk abin da kake shakka ka buga musu yanzu yanzu nan za su baka amsa awa 24 akan intanet. Saboda haka jama'a, kun ji abin da manzon Allah mu ya koyar da mu. Matsala ta yi matsala, ya ce ga abin da za a yi. Ga zuma manzon Allah ya bayar, magani ce, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Recent finding in the medical sciences has indicated that honey is the most powerful antibiotic ever in the history of humanity. Binciken ya gano cewa zuma ita ce mafi girman magani da sinadarin da ke ɗauke da garkuwar fada da duk wata cuta. To ka dubi zuma, ta dace a ba jaririn da aka haifa yau, ba ta mai yawa ba. Zuma ta dace dattijo ya sha. Zuma, mutumin da yake fama da kansa, a je a wanke kansa ɗin, a je ana zuba zuma, bayan kwana 2 za ku ga kansa ta mutu. Zuma, wane yana fama da kirci, wane yana fama da ciwon fata, wane yana fama da kaza, zuma. Wannan daga Allah ne, daga manzan shi sallallahu alaihi wa sallama. Nagari ne ya zauna, sai dan banza ya miƙe. Shine musulmi ne, daga baya sai suka watsar da Ƙur'ani da hadisi, sai suka koma suna kame-kame wurin shehunai da hujjufai da shugabannin ƙungiyoyi da sauransu. Shi yasa aka zama lost. Amma in dai za a dawo kan hanyar da manzan Allah ya bar mu a kai, wallahi babu wani wanda zai sake shiga bala'in rayuwa. Manzan Allah ya zo mana da komai, ya ce mana babu cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar da maganin. Ya ce fatadawau ibadallah, ya ku bayan Allah, ku nemi maganin da Allah ya saukar. Manzan Allah ya ce ku rinka shan nonon saniya. Ya ce saboda saniya tana cin kowane irin ice. Kaji ilimin manzan Allah kenan, kaji karatun manzan Allah kenan. Nonon saniya, ba dumari wanda Fulani suka zuba kuka ba, a'a, nonon saniya, madarar saniya, nono ka rinka sha, ka rinka cin man shanu ɗanyen shi.
Za ka yi lafiya. Ka je a auna ka, su je su saka ka cikin kwamfuta, ita da kanta za ta ce lafiya ka kalau. Sai mata ce lafiya plus, ma'ana lafiya ta maka yawa. Kwarai da gaske. Su daina yaudarar ku jama'a, su daina yaudarar ku. Ai ta kimsa muku abubuwa kawai kana ci baka sani ba, kana abin nan, sai bayan lokaci a ce ai wallahi tallahi ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, mun baka maganin ma har ya wuce ka'ida, yanzu kuma za a zo a fara maganin cutar da maganin ya haifar maka. Na'am.
Sai ga wani ɗan jarida ne a America. Kwanan nan ita da wani rahoto cewa ya halarci wani taro da aka yi da Bill Gates da Mayor ɗin New York akan ta za a rage yawan jama'a a duniya. Da Bill Gates ce ga solution nan ke ta yin polio. Kuma za su fara da Najeriya ne da Pakistan.
Ai wannan abin yana nan akan intanet.
A nan na karanta.
Eh, akan intanet ne wannan yake.
Ya ce da Najeriya.
Bill Gates, wannan shugaban kamfanin Microsoft na kwamfuta, suka yi shawara da 'yan uwan shi Yahuda wacce hanya za a bi a rage yawan al'umma. Shine aka yi shawara ba wata hanya da ta wuce hanyar allurar rigakafi, kuma da Najeriya da Pakistan za a fara. Ya zo hannan Kano ba da daɗewa ba lokacin da muka yi waɗannan laccocin. Ka je ka nemi laccocin a makarantar nan tamu, suna nan ana sayarwa. Mun buɗo, shi yasa nan muka zo muka kafa intanet ɗin da an faɗa sai mu buɗo. Ga hoton Bill Gates ɗin ya zo, gashi nan. A wannan lokacin, kamar yadda na gaya muku, Bature suka turo, sai suka yi mishi waya bayan ya iso Lagos. Da shi ya taho ne don duk wanda ya magana jama'a sai a zo a same shi. Ga su nan yan uwanmu ne a Sokoto, a Kano, duka. Sai a zo a same sai aka kawo miliyan 2 a baka, shikenan. Don Allah akar maka abin da muke so ya daina wannan magana kawai, a ci gaba da karantar da mutane addinin Musulunci. Aji mu za a addinin Musulunci ba a tsorar da mutane game da sharrin Yahudawa? Could that be possible? Huh? Saboda haka ku ji wannan da kyau. Sai ya samu lambar wayata, sai bugo min. Nura Ringin ya bashi wayar, wakilin BBC Bahaushe ɗin nan nan Kaduna. Ai Nura Ringin ya zo taron mu nan da muka, ya bashi wayata, ya bugo mini, bai same ni ba, sai turo mini text da Allah yana so ya zo ya samu audience da ni ne akan allurar rigakafi, an turo shi ne tun daga London. Sai na ce mishi is most welcome, amma ina gamawa sai na yi mishi clicking www.thinktwice.com. Ya zo, a shirye nake, amma ya fara duba wannan. Wallahi jama'a, daga nan Lagos din ya koma, da kanshi ya faɗa min daga baya, ya ce gaskiya ya yi nazarin wannan website din, ya ce kuma bai taɓa samun bayanin wannan ba, amma yana ganin zai koma ya je su sake tattaunawa. Na ce ƙofa ta a buɗe take. To kun ji, waɗannan su ne Turawa. Balle kai tukari bakin fata, zunubin Turawa 'yan boko da ya haifar da kai. Na fata an gane. Saboda haka jama'a Musulmi, kun ji mu abin da Manzon Allah ya ce, nan muka tsaya. Eh, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzon Allah ya ce wahtajimu yawmal ithnaini was thulatha, idan za ku yi ƙaho ku yi ranar Litinin da Talata. Bayan mun ji cewa za a iya hada da Alhamis. Fa innahu al-yawmu alladhi afa Allahu fihi Ayyuba min al-bala. Ranar Litinin da Talata su ne ranakun da Allah ya yaye wa Annabi Ayyuba bala'i. Annabi Ayyuba ya yi fama da cuta shekara 17 baya iya motsawa. Wadhkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bin nusbin wa azab. Shekara 17 shedan ya riƙe mishi kafa, yana wahalar da shi, yana shan azaba. Sai da Allah ya nufe shi da rahama, sai Allah ya ce mishi ya shura kafar shi. Yana shura kafar shi, udhkur bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Yana shura kafar shi sai ruwa ya bubbugo. Sai Allah ya ce ɗibi ka sha, ruwan sanyi ne gashi nan, yi wanka. Yana yi sai ji ya watsake. Shekara 17 yana addu'a, nada rabbahu, ya ta kiran Ubangiji. Manzan Allah ya ce to wannan bala'in ya same shi ne ranakun nan da ake magana, ma'ana ya samu waraka ne a waɗannan ranaku na Litinin da ranakun ainihin Talata. Wa darabahu bil bala yawmal arba'a, ranar Laraba ne cutar ta kama shi. Fa innahu, to bari ka ji, Allah ya sa kana karatun medical laboratory scientist, Allah ya sa kana karatun kaza, Allah ya sa kana karatun kaza, bari ka ji sayyidul mursalina, shugaban manzanni gaba ɗaya, me ya ce?
Ya ce fa innahu la yabdu juzamun, kuturta ba ta bayyana, wala baras, hakanan cutar mele da zaka ga mutum kamar an watsa mai ruwan zafi ko kamar ya ƙone a jika, ba ta bayyana illa yawmal arbi'a, sai a ranar ainihin Laraba, au lailatal arbi'a, ko a daren Laraba. Don haka kun ji sirrin da ya sa Manzon Allah ya ce a kauda Laraba, a kauda Juma'a, a kauda Asabar da Lahadi, kar a yi ƙaho, sai dai a yi Litinin, Talata da ranakun Alhamis, waɗanda suka yi daidai da 17, 19, 21. Karatun Manzon Allah kenan, ya ishe mu, ba ma buƙatar na kowa. Jama'a, kun fahimci wannan? Malam Ibn Majah ya ce haddathana Muhammad ibn Musaffa الحمصي حدثنا عثمان بن عبد الرحمن حدثنا عبد الله بن عصمة عن سعيد بن ميمون عن نافع قال قال ابن عمر يا نافع تبيغ بي الدم. Abdullahi dan Umar sahabi ne ya ce wa almajirin shi Nafi'u, kai Nafi'u, jini ya taran mini, fa'tini bi hajjam, je ka zo mini da wanzami, waj'alhu shabban, amma lallai ya zama saurayi ne, wala taj'alhu shaykha, kai ya zama tsoho, wala sabiyan, kai ya zama yaro ƙarami. Kaga kenan zaka samu ɗan shekara 30, 25, 35 da zuwa makamantan haka, amma ka aje a samo maka wani da ƙyar yake ɗaga zabira ma. Ina fata an gane, ya maka shi kanshi yana haki, to kar a samo irin wannan. Qala Nafi'u ya ce wa qala Ibn Umara, da malami na Ibn Umar ya faɗan wannan magana sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, na ji manzon Allah ya ƙulu yana cewa alhijamatu ala riqi amthal, yin ƙaho a yi shi ba a karya ba shine ya dace. Wa hiya tazidu fil aqal, yana ƙara kaifin hankali, wa tazidu fil hifz, sannan yana ƙara ainihin hadda, wa tazidu al hafiza hifzan, alaramma ne kai gangaren mai hadda, to in kana yin ƙaho hadda za ta ƙara ƙarfi. Faman kana muhtajima, wanda duk zai yi ƙaho, fa yawmal khamis, yayi ranar Alhamis, alasmillah, yayi da sunan Allah. Wajtanibul hijamata yawmal juma'a, ku nisanci ƙaho ranar Juma'a, wa yawmas sabti, da ranar Asabar, wa yawmal ahadi, da ranar Lahadi. Wahtajimu yawmal ithnaini, idan za ku yi ƙaho ku yi ranar Litinin, wa thulatha, da ranar Talata. Wajtanibul hijamata yawmal arbi'a, ku guji yin ƙaho a ranar Laraba, fa innahu al-yawmu alladhi usiba fihi Ayyubu bil bala, wannan ranar ce Ayyuba ya kamu da bala'i rashin lafiya. Wa ma yabdu juzamun wala barasun illa fi yawmil arbi'a aw lailatal arbi'a, babu wata kuturta da ta bayyana sai ranar Laraba ko daren Laraba, babu wata cuta albaras da ta bayyana sai daren Laraba ko ranar Laraba. Jama'a, hadisan manzon Allah kenan, ga su nan daga littafin Ibnu Majah na karanto mana. Ka ji na faɗi lambobin, zaka iya zuwa ka samu wannan littafi ka karanta. Sa'annan ka ji na faɗa maka littattafan da zaka je ka karanta domin ka samu ƙarin bayani dangane da wannan al'amarin. Sannan kun ji nasihohin da na yi, a samu matasa ku je ku koyi wannan sana'a ta ƙaho. Ka zo ka kafa shago, mutum zai iya zuwa kai mishi, kuma ka zama mobile, in yana buƙata ya bugo maka waya ka je ka yi mishi. Ku samu cikin mata ku koya musu, matan makaranta ku koya musu, a samu wadda za ta rinka zuwa ta ne wa matan musulmi. Duk waɗannan abubuwa, jama'a, yana daga cikin hanyoyin da za a bi musulmi su tsayu da ƙafafuwansu. Amma muna da Ƙur'ani da sunna, jama'a, mu zama gidadawa? Muna da Alƙur'ani da sunna, Allah ya ji tausayinmu ya aiko mana da manzon Allah, mu zauna cikin jahilci muna bin bid'a ko al'ada? Wannan ba za ta sabu ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, za mu ci gaba da karatun ainihin wato tafsiri a inda dama muna tattauna cewa ƙaho ya halatta ga mai azumi, sai dai in akwai haɗari na galabaita to bai halatta ai ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Sa'an nan Allah ya ce thumma atimmu siyama ila layl, idan kun ɗauki azumi tun daga fitowa alfijir to ku tabbatar da cewa kun cika azumin ku har zuwa dare. Malam ya ce amrun yaqtadil wujuba min ghairi khilafin, wannan umarni ne malamai sun tabbatar da cewa wajibi ne. Babu azumin moɗa. Kun san azumin moɗa? Ha? Ka yi ta yin azumi amma ba za ka ci komi ba, sai dai za ka sha ruwa. To shine Bahaushe yake kira azumin moɗa. To babu azumin moɗa.
An fahimta jama'a? Moɗa shine kofi. Yaran zamani ba sa jin Hausa. Moɗa kofi kenan. Ka wuni da kofi kana ta shan ruwa, to ba azumin moɗa. Sannan babu azumin rabin yini. An fahimta? Azumi cikakke shine daga fitowa alfijir zuwa faduwar rana, saboda ga Qur'ani yana cewa thumma atimmu siyama ila layl. Idan kuka ɗauki azumi bayan alfijir, to ku tabbatar da cewa sai dare yayi za ku ainihin sha ruwa. Fasharata ta'ala tamama saumi hatta ya tabayyana lailu. Allah ya sharɗanta azumi cikakke har sai dare ya bayyana, shine lokacin da rana ta faɗi. Kama jawwazal akla, kamar yadda Allah ya halatta cin abinci hatta ya tabayyana nahar, har sai lokacin da alfijir ya fito. Daga sanda rana ta faɗi, kai ta ci, kai ta sha, kai ta jima'i, kai ta harkokinka har sai lokacin da alfijir ya bayyana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce, التاسعة عشرة: ومن تمام الصوم استصحاب النية دون رفعها، فإن رفعها في بعض النهار ونوى الفطر إلا أنه لم يأكل ولم يشرب فجعله في المدونة مفطرا وعليه القضاء. Lafiya kalau da rana tsaka, sai kawai sai ka warware niyya, ka ce ka fasa azumi. Aka ce ko baka ci ba ko baka sha ba, azumi ya karye. Don haka bayan sallah sai ka rama. Kamar kana cikin sallah ne, sai kawai sai ka ƙudurta niyyar ka fasa sallar. Ko da baka saki hannunka ba ko baka fita daga masallaci ba, shikenan sallar ta ɓaci. A lokacin da za ka dawo cikin daƙiƙa ɗaya ka ce kuma kana son sallar, sai kuma ka sako ta. Haka wannan azumin, amma shi ka san babu yadda za ka ɗauki niyyar shi a lokacin. Ana so a nuna maka abin da ake nufi da niyya. To ba niyya ba, istishabun niyya. Niyya ɗin za ka ɗauke ta tun daga sanda ka ɗauki azumin har a sha ruwa. Za ka riƙe niyyar gam, kar a samu wani lokaci ta yi rawa, kar a samu wani lokaci ka fasa. An fahimta jama'a? Ina son ku gane me ake nufi da istishabun niyya. Ma'ana niyyar za ka riƙe ta tun daga farkon azumi har zuwa lokacin da almuru zai yi. In ko har ka sake ka warware niyya, to azumin ka ainihin ya ɓaci. Wannan magana ainihin ita ce daidai. Wasu malamai sun yi wasu maganganu saɓanin wannan. Daga ciki wasu suna cewa ma inna ma yukaffiru man bayyata alfitra, fa amma man nawahu min naharin fala yadurruhu wa inna ma yaqdi istihsanan. Wasu malaman suka ce a'a, in ya ce ya fasa ya warware niyyar, azumin bai ɓaci ba, sai dai ya riƙe bakin shi, amma dai dan ya kyautata bayan sallah zai rama. Duk wannan maganganun gaskiya suna buƙatar a yi waiwayensu. Abin da yake daidai shine dole ka riƙe niyya daga farko zuwa ƙarshen azumi. Idan ka warware niyya, to shikenan, innamal a'malu bin niyyati, aikin da kake sai da niyya. To an samu kamar awa ɗaya ka warware niyya, ko minti 1 ko daƙiƙa 1, to ibada ta ɓaci. Almufiyata 20, darasi ko kuma darasin da ya cika na 20, qauluhu ta'ala ilal laili, da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa thumma atimmu siyama ko ilal laili. Idza tabayyana al-lailu sunna al-fitru shar'an. Idan har dare ya bayyana cewa rana ta faɗi, to an sunnanta shan ruwa a shar'ance. Akala aw lam ya'kul, mutum ya ci abinci ko bai ci abinci ba, da zarar rana ta faɗi azuminka ya ƙare. Don haka gwamma ma ka ci abinci kawai. Qala Ibn al-Arabi, Malam Abubakar Ibn al-Arabi ya ce, wa qad su'ila al-imam Abu Ishaq ash-Shirazi an rajulin halafa bit-talaqi thalathan annahu la yuftiru ala harrin wala baridin. Aka tambayi Malam Abu Ishaq ash-Shirazi, aka ce ala gafarta malam, mutum ne ya yi rantsuwar yewa matar shi saki uku cewa ba zai ci ba sai mai zafi, ko la yuftiru ala harin wala baridin. Ya ce shi ba zai yi buɗe baki, kuji, ba zai yi buɗe baki da abu mai zafi ba, ba zai yi da mai sanyi ba. Wannan jangon ɗin ha'ina ai kai abin da zaka ce duk duniya dai duk abin da zai ci ko dai mai zafi ne ko mai sanyi. Ya ce kuma in har ya sake ya ci mai zafi ko mai sanyi, to matar shi saki uku. In aka zo wurinka a matsayinka na malami, ya za ka yi ka warware wannan fatawar? To bari ka ji, su manyan malamai suna da karatu, ba irin ka ba ne kwakwalwarka duk an rikita maka ita da allurar rigakafi.
Fa ajaba annahu bi ghurubi shamsi muftirun la shay'a alayhi. Kun tuna littafin nan taɓa sa muku karatun shi, Alluma na usulul fiqh? Mai littafin ne ake wa tambayar. Ala gafata malam, mutum ne ya ce in har na yi buɗe baki da abu mai zafi ko mai sanyi, mata ta saki uku. To yanzu akar makallawa, ya za a warware? Sai ce ku bari rana na faɗuwa, shikenan ya yi buɗe baki. Shikenan ya yi buɗe baki, ba abu mai zafi ba mai sanyi, faɗuwar rana ya karya azumin, shikenan ya yi buɗe. Kun ji mafitar? Ya ce a bashi rana tana faɗuwa. Ana so a nuna maka ne da rana ta faɗi azuminka ya ƙare, ko ka ci ko baka ci ba, azumin ya ƙare. To tunda ya ce in ya ci mai zafi ko mai sanyi matar shi ta saku, to yanzu kai me za ka iya samo mishi wanda ba wannan ba? Ko ruwan rijiya ka ɗibo mai sanyi ne, ko yaya ko menene, ko dai ya zama mai zafi ko mai ɗumi ko mai tafasa ko mai kaza, gida ɗaya, ko mai sanyi ko dalam-dalam, duk dai inda aka yi. To yanzu ala gafata malam, ya za a yi a wuce wannan rikici? Matar ba ta saku ba kuma ya sha ruwa, azumin shi ya ƙare ba tare da ya ci wani abu ba mai zafi ko mai sanyi. Sai ce a bari rana na faɗuwa, eh, shikenan ya sha ruwa, azumi ya kare, shikenan aftara. Kun san abin da ya sa malamin ya kawo wannan? Ana son a nuna maka ne ba cin abu ne yake ƙara azumin ba, faɗuwar rana ita take ƙara azumin. Manyan malamai kenan, ina fata an gane. Dama malami ne na usulul fiqh. Wancan littafin da nace na sanya muku karatun shi yau kusan shekara 10 kenan, Alluma fi usulul fiqh, littafi ne na ilimin usulul fiqh. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa wahtajja bi qawlihi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Bari ku ji yadda malamai suke da wannan fatawa. Sai almajirai suka ce, ala gafata malam, hujja, final hujja, where is your reference? Me dalilinka? Ya ce ai annabi ne ya ce idza ja al-lailu min hahuna, idan dare ya taho daga nan, wa adbaran naharu min hahuna, yini kuma ya juya baya, faqad aftara sa'imu, azumin mai azumi ya karye. To tunda dai wannan mutum ya ce yana so ne, ana so a samu hanyar da azumin shi zai karye, bai ci mai zafi bai sha mai zafi ba, sai a bari kawai rana ta faɗi. Rana ta na faɗuwa, annabi ya ce azumin shi ya karye, shikenan. Jama'a kun fahimci wannan? Wasu ila anha al-imamu Abu Nasr ibn Sabbagh sahibu Shamil faqala la budda an yaftura ala harin aw baridin, wa ma ajaba bihi al-imamu Abu Ishaq aula li'annahu muqtada al-kitabi was sunnah. Qurtubi ya ce wannan fatawar da al-imamu Abu Ishaq ya ita ce daidai, saboda ita ce ta dace da Alqur'ani da sunna. Don Qur'ani da sunna sun nuna me? Thumma atimmu siyama ila laili, ku cika azumin zuwa dare. Dare na yi, rana na faɗuwa, azumi ya ƙare. Saboda haka duk wata kafara, duk wani rantsuwa da kai ta warware kenan. Alhadiyata wal 20 ya ce mas'ala ta 100, mas'ala ta 21: fa in dhanna anna ash-shamsa qad gharabat li ghaimin aw ghayrihi fa aftara thumma dhaharat ash-shamsu fa alayhi al-qada fi qawli akthar al-ulama. Mafiyancin malamai sun ce idan mutum ya tsammaci rana ta faɗi sai ya sha ruwa, sai kuma ga rana ta bayyana, mafi yawancin malamai suka ce gaskiya azumin shi sai ya sake guda ɗaya. Wa fil Bukhari, amma dai hadisi ya zo cikin Bukhari, an Asma'a binti Abi Bakr radiyallahu anhuma qalat, Asma'u tace aftarna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yawma ghaimin. Zamanin manzon Allah mun taɓa shan ruwa wani yini da ya yi lillimi, sun matala'ati shamsu, sai ga rana ta bullo. Qila li Hisham, sai aka ce wa Hisham wanda yake ruwaito hadisin, fa umiru bil qada, to an umarce su da sirama? Qala, sai ya ce la budda min qada, dole mana sirama. Amma wannan fatawar da ya fata shi ce ra'ayin shi ne, hadisi ya ruwaito. Sai aka ce kana ganin an sa su sirama? Sai ce a dole mana sirama. Ka je ka karanta Ibn Hajar, zaka je ce a wannan ra'ayin shi ne, fatawar shi ce, shi yake ganin dole a rama. Amma bari ka ji abin da sahabi Umar ya faɗi. Wa qala Umar fil Muwatta, Imam Malik cikin Muwatta ya ruwaito shi kuma daga Umar fi haza, game da irin wannan matsalar. A zamanin Umar suka sha ruwa, sai ga rana ta fito ɗau. Sai Umar ya ce al-khatbu yasirun, ya ce matsalar mai sauƙi ce, kowa ya kwantar da hankalin shi. Wa qad ijtahadna, mun yi ƙoƙari ne mu gano rana ta faɗi, muka gano ta faɗi, muka sha ruwa. Yuridul qada, yana nufin ramuwa, babu ramuwa. Mun riga mun yi ƙoƙarin mu. Maganar ramuwa, ya ce abu ne mai sauƙi. An ce mana ne in rana ta faɗi mun sha ruwa, rana ta faɗi mun sha ruwa, rana ta fito mun ci gaba da azumi, sai a ci gaba da azumi. Ya ce magana mai sauƙi ce. Warwaya an Umar annahu qala, a wata riwayar ma ƙarara Umar cewa yi la qada'a alaihi, babu ramuwa akan duk wanda haka ta same shi. Wa bihi qala al-Hasan, al-Hasan al-Basri haka ya faɗi, la qada alaihi kan nasi, ya ce kamar mai mantuwa ne da ya ci abinci, babu ramuwa. Wa huwa qawlu Ishaq, al-Imamu Ishaq dan Rawiya ita ce fatawar shi wannan. Wa ahli zahir, da al-Imamu ainihin wato mutanen zahiriya su Dawud da su Ibnu Hazmin. Wa qaulullahi ta'ala ila laili yaruddu hadha alqawl. Ai da Allah madaukakin sarki ma ya ce ila laili, to yana tura wannan maganar, don ba cewa aka yi in kun ga dare ba, to kun ga dare. An fahimta? To amma daga baya sai bayyana muku ba daren ba nan, me za ku yi? Sai ku ci gaba da azumi. Wato ana gina musulmi ne akan menene ya tabbatar ko kuma menene zaton shi ya rinjaya. Zato ya rinjaya rana ta faɗi, a'a, an tabbatar da rana ta faɗi. Amma kun ga yanzu lokacin da ya zama ana da agogo, to shine sai a rinka taƙawimi. An gano cewa lallai ilalla sai ƙarfe 7 misali, shikenan ko da ruwa ya ɓalle tun ƙarfe 5, don kun ga gari ya yi dilim-dilim ƙarfe 6, ba za ku ce a sha ruwa ba, sai ku ce lokaci bai ba, saboda ku yanzu Allah ya taimake ku da abubuwan da za ku iya aunawa. Ina fata an gane. Thaniyata wal 20, ya ce darasi na 20 da ainihin wato biyu. Fa in aftara wa huwa shakkun fi ghurubiha kaffara ma al qada'i, qalahu Malik, illa an yakuna al aghlab alayhi ghurubuha. Kun ji wata mas'ala kuma. Kana shakka yanzu, kun ji mun ce dai na ɗaya ba a shan ruwa sai an tabbatar rana ta faɗi, ko kuma mafi rinjayen zato rana ta faɗi. To amma kai kuma yanzu sai ka zama kana shakka, shine ko rana ta faɗi ko bata faɗi ba, to kaka sha ruwa, sai ka sha. Imam Malik ya ce sai ka yi guda 61, sai ka yi kafara kuma sai ka yi ramuwa, sai dai in ya zama zaton ka ya rinjaye ne akan cewa rana ta faɗi. To kun ga wannan kuma ba a kiranta shakka. Shakka dama shine ɗayan abubuwan guda biyu su daidaitu, ɗayan abubuwan guda biyu su daidaitu. A ko rana ta faɗi ko bata faɗi ba, baka karkata ba, amma sai ka karkata cewa rana bata faɗi ba, to ba za ka sha ba. Sai ka karkata cewa rana ta faɗi, sai dai kana ɗan tunanin me yiwa kamar bata faɗi ba, to amma ka fi karkata akan haka. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To haka dai malam ya ci gaba da tattaunawa har ya taho matsala dangane da alwisal. Ya ce ƙauluhu ta'ala ilal laili, da Allah ya ce ku yi azumi har zuwa dare, fihi ma yaqtadi nahya anil wisal. Wannan bayanin ya nuna kenan an hana azumin saɓi zarce. Me ake nufi da saɓi zarce? Shine a sha ruwa ka ƙi shan ruwa. Lokacin sahur yayi ka ƙi yin sahur, ka kwana 2 kana azumi ko kwana 3 ko 4 ko fiye da haka, an hana ka. Idhil lailu ghayatu siyam, saboda dare shine makura azumi. Wa qalathu Aisha, ita kanta Aisha mata Annabi haka ta faɗi. Wa hadha mawdi'un ikhtulifa fihi, sai dai kuma malamai sun yi saɓani. Fa mimman wasala Abdullahi ibn Zubair wa Ibrahim Taimi wa Abul Jauza wa Abul Hasan ad-Dinawari wa ghairuhum. Daga cikin malamai an samu wani sahabi Abdullahi dan Zubair da ainihin Ibrahimu Taimi tabi'i ne, da Abul Jauza da Abul Hasan Dinawari da wasunsu, suna yin kwana 2 ko kwana 3 suna yin azumi. Kana Ibn Zubair yuwasilu sab'an, shi Abu Zubair ya kasance kan yi kwana 7 ma bai sha ruwa ba, bai yi sahur ba. Fa idza aftara shariba sam, amma idan zai zo zai sha ruwa, to sai ya ainihin wato sa a kawo mishi man shanu tukuna ya fara haɗiɗiya. Wasabr hatta yaftuqa am'a'ahu, ya tsaya har sai wannan man shanu ya buɗe mishi uwa hanji tukuna. Kwana 7 Sai bari ya sha man shanu tukuna, man shanu ya buɗe uwar hanji tukuna. Kala, sai ya ce wa kanat ta ko a haka ne? Kala, kala wa kanat taibasu am'auhu. Haka ce saboda uwar hanjin shi tana bushewa ne, tana ne da juna. Wa kana Abul Jauza yuwasilu sab'ata ayyamin wa sab'a layalin. Shi kuma wannan malami Abul Jauza shi ma azumin kwana 7 yake. Ha, wannan shine dry fasting ke. Dry fasting. Za ga Kiristoci lokacin da yake makarantar mishan muke, sai ga an ɗauko fada da la'asar, sai a zo a shanya shi ya suma, sai a ce yana dry fasting. Yunwa ta kaɗa shi kwana 3, kwana 4, sai ya ɗauke wuta gaba ɗaya, sai a ɗan zo sai a shanya shi, sai murmure, sai a sake komawa. Babu wannan a cikin addinin Musulunci. Walau qabada, an gane, ala zira'in rajul shadid la hatamaha. To dan karkace Abul Jauza yana azumin kwana 7 da yini 7, yana rarakuwa, yunwa na rarake shi ko, sai aka ce da zai samu ƙato mai ƙashi ɗaya ya riƙe zira'in shi ko da ya karya shi. Wai dan ka fahimci azumin baya raraka shi, inda zai riƙe hannun wani ƙato mai ƙashi ɗaya sai ya ɓalla shi. Amma Qurtubi sai ya ce wa zahirul Qur'ani was sunna yaqtadil man'a. Mu dai zahirin Qur'ani da sunna ya hukunta cewa an hana, to nan muka tsaya. Abul Jauza'i yana yi, abuwa ne yana yi, su tafi, amma dai mu na Qur'ani da sunna za mu bi. Sai ce qala sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah ya ce idza ghabati shamsu min hahuna, idan rana ta faɗi nan haka, ya nuna yamma, waja al-lailu min hahuna, ya sake nuna ainihin yammaci, ya ce dare, ya nuna gabas, ya ce in dare kuma ya taso daga nan haka, faqad aftara sa'imu, to mai azumi azumin shi ya karye. Kharrajahu Muslim min hadisi Abdullah ibn Abi Aufa. Imam Muslim ya fitar da wannan daga hadisin Abdullah dan Abi Aufa. Me wannan ke nuna mana? In dai aka ce an sha ruwa ko, don ka ki shan ruwa da nufin cewa wai za ka ci gaba da azumi har sai gobe, baka da lada, yanzu yunwa banza kake sha. Saboda haka kaga ba azumin kwana 2 kenan, ba azumin kwana 3, saboda automatic break yake. Yana yi magariba na yi, rana na faɗuwa, azumin ya karye. Saboda haka duk abin da ya biyo baya kuma ka wuce iyaka ne. Wana ha anil wisali, manzon Allah ya hana sahabbai yin irin wannan azumin. Falamma abau an yantahu anil Wisal, amma sai suka ki bari saboda ganin shi annabi yana yi, sun kasa gane cewa shi khususiyya ce, Allah ya shar'anta mai shi yayi. To sai ce ku bari, sai suka ce to ai kai kana yi. Ya ce a'a, ni Allah ya min izini, kuma ni Allah yana samun ƙarfin ci da sha, don haka kar ku biye mini. Sai suka ƙi. Wasala bihim yauman, annabi ya ɗauki azumi aka yi wuni guda da su. Thumma yauman, kashe gari aka ƙara. Thumma ra'awul hilala, sai aka ga wata. Faƙala, sai ya ce law ta'akhkhara al-hilalu lazidtukum, da watan yayi jinkiri da na ƙara muku. Wannan yake nuna an ga wata kenan, azumi yayi 29. Da yayi jinkiri bai bayyana ba da na ƙara muku, da an yi azumin kwana 3. Mai riwaya Abu Huraira ya ce kalmunakkil lahum hina abau an yantahu, annabi ya yi musu haka ne kamar mai horo gare su, ba dai kun ce azumi ba to ai. Kun fahimci wannan jama'a? Muna yara muna da irin wannan halin. In kuna tafiya da 'yan ƙananan yara suna bin ku, ku manya kuna son ku yi gwaninta, sai ku tsallaka wani babban rami, sai ga wani yaro ya tsallaka, sai ka ce kai nisa an ka ne, sai ce ai tun da ka yi sai na yi, sai a ce aha, sai a je a samu wani wagegen rami, kai ma da ƙyar za ka tsallaka saboda tsabar mugunta, dan shi ma ya kwaikwaye ka ya faɗa ka yi dariya. Yara suna yin haka, na fata an gane. To annabi ya yi musu haka ne, ba dai kun ƙi ba to a ci gaba. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa fi hadisi Anas law mudda lana ash-shahru lawasalna wisalan yad'u al-muta'ammiquna ta'ammuqahum. Cikin wata riwaya manzon Allah ya ce da watan ya ci gaba da mun ci gaba dan mu hori waɗanda suke wuce iyaka game da wuce iyakarsu. Kharrajahu Muslimun aidan. Wannan hadisin ma har yau Muslim ya fitar da shi, har Bukhari ma ya fitar da ainihin wannan hadisi. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi sallama, haka kuma manzon Allah ya ce iyyakum wal Wisal, ku daina yin azumin kwana 2 ko 3 ko fiye da haka. Iyyakum wal Wisal ta'kidan fil man'i lahum minhu. Annabi ya faɗi haka ne don ya ƙarfafa an hana yin wannan azumi. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fitar da wannan hadisi.
Jama'a, mun fahimci wannan? Malam ya ce wa ala karahiyatil wisali lima zakarna wa lima fihi min da'af quwwa wa inhakil abdani jumhurul ulama. Mafi yawancin malamai suka ce abin da yasa aka hana yin irin wannan azumin kwana 2 ko 3, yana raunata ƙarfinka, yana rarakar jikinka. Wa qad harramahu ba'dhum, wasu malamai ma suka ce haramun ne, lima fihi min mukhalafati zahiri wa tashabbuh bi ahli kitab, saboda ga abin da zahirin azumi yake, to ka saba, sannan kuma ka je ka kwaikwayi waɗansu waɗanda ba mu ba daga cikin Yahudu da Nasara. Qala sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah ya ce inna faslan baina siyamina wa siyami ahlil kitab, bambancin azuminmu da azumin Kiristoci da Yahudawa, akalatu sahar, cin sahur. Shine muka kawo muku su suna yin dry fasting, busasshen azumi, ka kwana 2 ko 3 kana yi. To Annabi ya ce cin sahur. Don haka in ma za ka kawo duk wata larura game da sahur, ci dabino, sha zuma, sha ruwa, amma dai lallai ka ga cewa ka yi sahur saboda sunna ce mustahabbiya. Wannan hadisi Muslim da Bukhari suka fitar da shi, wato Muslim da Abu Dauda suka fitar da shi. Wa fil Bukhari, hadisi ya zo cikin Bukhari, an Abi Sa'id al-Khudri annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqul.